To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda muka je muka kalli maimacin shirin tarihi tare da Ummi Muhammad, inda wato tarihin wato Sheikh Usman Dan Fodiyo, wato Mujaddadi. Inda yanzu za mu shiga zagaye na ƙarshe, inda za mu tattauna tare da baƙonmu. Barkamu da dawa.
To barka da Fa'iza. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi ƙarewa. To a jiya tattaunawar da muka kawo muku, wanda na tabbata an koro kamar yadda muka fara shimfiɗa tare da bakon namu akan waiwaye da muka yi kan mulkin ko kuma gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da inda ta gaza da kuma inda ake ganin cewa za ta iya har yanzu, kamar yadda bakon ya bayyana cewa akwai sauran damammaki da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai iya cimma burinsa. To amma muna kan haka kuma sai lokaci ya yi mana halin nasa, inda wato muka katse ba tare da shiri ba. Amma dan amfanin ku da ƙasar baki ɗaya muka sake gayyato shi dakta ya dawo domin mu ɗora daga wannan maudu'i, inda a jiya ya karanto mana wato matsaloli har guda 10, amma biyu kaɗai muka ɗauka, lokacin ya hana mu wato wannan damar. Amma a yau mun sake gayyato Dr. Suleiman Abdullahi, masanin harkokin siyasa da tattalin arziki, wanda kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya. To dakta, barka da shigowa cikin zaure a karo da biyu.
Barka da shigowa.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
Jiya wani yana tambaya ta, ya ce bai gane irin shigan da kake yi ba, ko ta Bauchi ce ko ta Kano ce ko.
Ai abun komai kowa da nasa. To kaga yanzu fashion ne aka kawo lokaci, zaka kai maka kikiro naka, kai ba comrade ba, kai ba ustaz ba, ka nuna musu cewa kai dan arewa ne, amma gashi ne ka riga kai ma ka riga ka karanta wurin karatu, gashi gashi.
Sosai.
Yawa.
To dakta, kamar yadda na bayyana a shimfiɗa jiya, ka koro bayani, lokaci ya mana halin sa. Akwai kiraye-kiraye da yawa da muka samu wanda wasu ke buƙatar a zo a ci gaba. Jiya ka lissafa wajen abubuwa 10, amma abu biyu muka ɗauka. Mun ɗauki a harkar lafiya
Da ilimi.
Yanzu ta ina za mu sake ɗorawa?
Alhaji Umar, muna lale za mu gode ma Allah da addu'an da talakawa suka yi da 'yan ƙasa ga baki ɗaya a kan shugaban ƙasanmu, irin haɗin kai da suka nuna mai tun lokacin da yake neman zaɓe har aka zo ya shiga.
talakawa
Wayansu ma suka ga cewa lafiyansa ba zai gaza ba. Allah cikin ƙudurarsa muka tashi muka yi addu'a yadda na bayyana jiya, Allah ya bashi lafiya, muka ji daɗi, ya je dawo lafiya, ya mana riko yadda muke so, cewa ya samu lafiya ya zai zauna kan kujerar nan kuma shi muka so, shi muke so, shi muka bawa. Amma saboda haka yanzu ya kai yanda watanni 'yan kaɗan zai koma ya ce na yi ta. Muna dubawa abin da yake tsakaninmu da shi, mun duba kurakuran da aka yi, gyare-gyaren da za a iya yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya hana kai ka mutum ne wanda muka san shi da amana, muka san shi cewa da riƙon gaskiya da faɗan gaskiya. Ka gane ku, har ila yau ina iya rantse maka yana kan wannan muka rantsuwa cewa ba za ka iya tuhumar shi ka ce gashi ya ci kuɗin talakawa, kuɗin gwamnati ko kuɗin Najeriya kaza ba, kuma ba ruwan shi a cikin kaso da a wannan shekarun 80.
Amma an ce yana kau da kai kuma.
Yana kau da kai. In ya kau da kai, kau da kai kamar yaya? Eh, zai kau da kai in dai ya kau da kai, ka gane ko?
Wai ya tabbatar wani na ci din, amma sai
In ka tabbatar, ni in gaya maka yanda ni na san shugaban kasa President Muhammadu Buhari, ba yanda zai ga abin da bai dace ba akan mutum abin nan a mulkin sai ka da kai ya kau da kai, ba zai yiwu ba. Sai dai in lokacin nan yana cikin lokacin nan na dan adam ɗinsa yana bacci ko wani abu, sai a yi mai uzuri. Amma inda lafiyarsa da komai ka ce ya gani, wallahi ba zai yarda ba. Kaga zabaka kotun ɗin wannan shugaban ƙasa na Malaysia da ya yi
Muhammad Mahathir.
Na ji Kyunli ya ce da a ce yana rayuwa, yana raye da ransa, ya ga abin da ai za a yi ma ƙasa, gwamnatin jama'ansa, gara a ce shi baya rai, ko da ya mutu, ya ce inda gawansa ne, gawansa zai dawo ya yaƙi wannan mutum sai an yi daidai. Zan iya ce Buhari na da irin wannan philosophy din ra'ayin.
A rayuwa akan dai kishin ƙasa ne.
Za a iya haɗa Buhari da King Lee.
Za a iya haɗa King Liu, ka gane ko? To abin da muke gani yanzu nan a gurguje, ya ɗauko mutane ne wanda can da bamu san su ba, kuma yanzu za a iya ce duk abin da aka gani, mutanen da ya bawa amana sun kasa riƙe mai amana shi yadda ya so a riƙe mai. To yanzu muna neman gyara, mai abin yi? Na farko, in muka ce ba shi President Muhammadu Buhari ne, wanda suka taya shi riƙe amana ne, to yanzu me zai iya yi a kansu? Lokaci bai gaza ba, kada watanni guda 5 da ya shaura. Kowa yanzu abin da nake buƙata, kowane minista na kun yi aiki tare da ni shekaru 7 da suka wuce da 'yan watanni, to yanzu na ba ku sati ɗaya, sati 2, duk kuɗin da kowa ya karɓa a hannuna da na ba ku budget, kowa ka bani balance sheet yadda ka kashe shi tun daga farko har ya zuwa yanzu. Kai mini peji 7 a kowane jarida, national dailies, kowane shekara kai mun balance sheet, duka minista.
Duka ministoci?
Minister of Education, na baku biliyan kaza shekara na farko, biliyan kaza shekara na biyu. Yanzu ka bani balance sheet ɗinka, abin da kai da shi na abin nan na shekara ɗaya, peji ɗaya kenan, abin yadda ka kashe shi, abin da kai, kowa ya gani a Najeriya.
Amma ya yi hakan ai, ya ce su kawo saboda shirye-shiryen miƙa mulki.
Wannan daban ne, an kawo shirye-shiryen mulki ne, an gani, kai ka gani, ni na gani. Akan ka ba mu accountability mai yanzu muke faɗa, transparency muke magana
To in ka gano matsala, ya za ka yi da shi bayan an kammala mulki?
Ka gano matsala cikin sati 2 an baka, ka gane ko? Akwai civil society wanda aikin su ne su duba su gani an yi ba yi ba, me za a yi a kai, sai a ɗau mataki a kanka. Gwamnati na da ƙarfi har yanzu shi ya ce minista kaza zo, na ɗau baka abin da ka ce ka yi, to an ce ba haka ba ne. Da kaina zan iya ce to in akwai a hukunta, sai a hukunta ka. In babu, za a duba a yi ma report na hada ba EFCC. In kuma akwai yarjejeniya tsakanin su ne mai zuwa, ai ba za ka samu kuma ka shiga ba, ko ba haka ba?
Haka ne. To tunda kana cikin waɗanda suke ganin cewa shugaban ƙasa ba zai taɓa ganin an yi ba daidai ba ya ƙyale, shin ka yadda da maganganun da ke yawo cewa abubuwa da yawa shugaban ƙasa ba a bari ya sani abubuwan da ke faruwa, ana toshe hanyar da zai ya sani?
Very good. Kaga abin da na faɗa shi ce inda yana cikin halayen na ɗan adam an toshe mai, that is communication gap. In ba a yadda ya sani ba, to in ya ba da wannan umarnin, akwai wanda suke har ila yau suke zuwa su gan shi cikin mutunci, cikin arziki, za su iya nuna mai ga abin da ya faru. Kaji ko? Wayannan aiki suke official ne, amma akwai unofficial, ana zuwa ga shugaban kasa a gaishe shi, an mai rasuwa ko rashin lafiya ko wani abu ya faru, ko na jin daɗi ko na sallah, a yan labai mun ga abu kaza, gashi gashi, me kake gani a kai? Sai ce to je ka kawo, sai kira abin da ya kamata ya kai. To ka gani abin da ake ciki kenan.
To mu ɗauki harkar tattalin arziki.
To In ka ɗauko haka tattalin arziki, ya nuna irin kwarantarsa ko irin aiki wanda ya yi da experience. Kamar yanzu zan gaya ma, kaga mai ɗin da aka gano yanzu a Gombe da Bauchi, wannan ma hanyar tattalin arziki ne na arewa ga baki ɗaya na Najeriya. Zai taimaka ma arewa. Kuma in aka duba abin da mutane ba su gane a wannan ba, ba wai kuɗin da za a samu kawai ba, a'a, ko yanzu duk zancen da ake 'yan kudu cewa a rabu gashi gashi, ba wani abu ne akan tattalin arziki ne. Suna ganin su kaɗai suke kawo mai gashi gashi, to yin mai ɗin na same shi yau, an same shi arewa tun a lokacin.
To amma ana ba su ma kaso mafi tsoka ai da kashi 13.
Yanzu su ma 'yan arewa za su ma za su, duk da ake ba su, ai bai ishe su ba. Ba suna da zancen abin nan ba, resource control ba, kullum a ce resource control, abin da suke gadara da shi shine mai ɗin nan. Yanzu an samu, an same shi a arewa, su ma sun samu, ka gane ko? To yanzu ba gida ɗaya ka samu ba, gidan kowa na da shi yanzu, akwai a arewa, akwai a wurin su. To yanzu ba a zance ka ce wai arewa kawai ba abin da suke kawowa. In aka zo wurin raba abin nan, raba zancen abin nan na ƙasa, kuɗin ƙasa, miye miye, gashi a kowane wata arewa ta kawo nan, an samu a wurin ku, sai a haɗa a raba, shikenan kwa zai zauna lafiya. Wannan kaga an samu gyara, wannan ba zancen resource control. In har yanzu suna resource control, abin da zan gaya kamar Umar, ni lokacin da President Muhammadu Buhari ya hau, na ɗauka zai ce kowane wata kowane governor na kowane state ba mai duba su, kuna da immunity, mun yadda, amma in na baka monthly allocation ɗinka, ka zo ka gaya min kafin na baka na wani wata mai zuwa, sai ka min da balance sheet yadda kai kashe a state ɗinka ne, ba zan tabbace maka komai ba, amma ba na balance sheet kuɗin da na baka ɗin da ka zo ka karɓa ya ka kashe shi.
To amma me za ka yi da shi tunda ba hukunta shi za ka yi ba?
Tsaya, abin da ake ciki, Yanzu nan mutane na zuwa su ce wai kowa akan kujerar shugaban kake dubawa. To gwamna da zai karɓi kuɗi, me yake dubawa wurin sa?
Oho, to na'am, na gane, na gane.
Ka gane ko? Da wannan za ce ku je ku duba gwamnan ku, mun bashi biliyan kaza watan da ya wuce, ya kashe? To in bai gaya muku ga abin da ya ba mu, sai ka ba jama'a su sani. Kai ubangida kullum kamar tsakanin miji da mata ne, mata ce ta korafi ba ka kawo abinci, ba ka ba da kuɗin abin nan ka kwalliya, ba ka ba da kuɗin abin nan abincin safe na rana.
Kwalliya.
To sai ka kira yara, ka kira gashi, to na baki jiya, ki ga yaran nan gashi, ki musu bayani. In baki musu bayani ba, to ba ni abin da baki jiya nan, kin je kasuwa jiya na baki 5,000.
To.
Gashi gashi.
Wannan ba tonon silili kenan.
A'a, abin da ake ciki shine cewa kai ka mai da hankalin mutane su san cewa kuɗin nan da kake ba su fa na su jama'an wannan jihar ne, ko ana yin abin da ya kamata a yi ko ba yi ba, su ma gashi su gani.
Eh. Kuma ana yin abin da
Ba ruwanka ki je ka bincike ko a AFC, abin da kake so a kawo maka balance da aka kashe, an kashe shi, to su nuna kam za ka ba wa shi Auditor General of the Federation ko abin nan Mobilization of Fiscal Revenue, ku buga kowa ya gani abin da muka ba jihar kaza ga yadda suka kashe shi. Kuɗi ne mun riga mun bar kowa ya sani, amma suna cewa sun ba da kuɗi, ya aka yi aka kashe? Kafin ka damun wani wata sai ka gaya min abin da ka yi da shi, ko ba zan yi wani abu da shi ba, for record purposes. Ka riga ka wanke kanka.
Gaskiya ne.
Shi kenan abin da muke magana kenan. Yanzu nan ɗan jihar Kano, Bauchi, Imo ba zai dinga cewa Buhari, Buhari, Buhari ba. A'a, ba zai cewa federal government, federal government ba. Abin da aka ba gwamnan ka yayayi da shi, kai ka je ka duba mana. A wata shekara 3, a wata 6, ga abin da muka ba gwamnatin Kwara, gwamnatin Kogi, me suka yi da shi?
Yanzu ka yarda da rahoton da ministan cikin gida, a ministan ƙaramin minista da na abin nan ya faɗa kwanakin baya na Buhari, da ya ce laifin duka na a gwamnonin jihohi ne? Na ga wasu gwamnonin masu mayar da martani. Kai ma ka yarda cewa laifin nasu?
Laifinsu ne. Mai wani martani za su mayar in sun ce ba haka ba ne? Abu ɗaya ne kawai, akwai abin da ake kira transparency and accountability, ka gane ko? Kowane ƙasa, kowane jiha, kana ƙarƙashin mutanen nan su suka zaɓe ka, ka je ka gaya musu akwai yarjejeniya tsakaninka da mutanenka a jihar ɗinka, an baka kuɗi, to ku zo, kuɗin da aka kawo yin na kashe shi gashi gashi gashi. Shikenan. Abin da you are not accountable, wanda ba za ka ba gaya mutane cewa ga yadda ka kashe shine security vote ɗinka.
To.
Shikenan, ba ruwan kowa da wannan. You are the chief security executive of the state. Wannan yadda kai da shi ba ruwanka da kowa. Amma shawaran kuɗin jama'a ne, abin da ka ce za ka yi wurin abin nan tallafa ma wurin cinikayya, wurin kasuwa, wurin energy, wurin lafiya, education, dole ka gaya, ka fito ka gaya mutane abin da ka yadda ka kashe shi. Ka biya salary, ga abin da ya shawara, ga abin da ka yi kaza.
To.
To kaga abin da muke magana kenan. To ba wanda zai ce bai san yana tare da gwamnati ba.
Kamar a wannan bukukuwan mun ga Charles Soludo ya ƙarin albashi, har ma ya yi wa ma'aikata.
To ka gani abin da ake ciki kenan, in kuɗin ka yazo to yanzu abin da muke magana, kuɗin da ka karɓa ne wurin tarayyar Najeriya gaba ɗaya, gwamnati, federal government.
Kyautar dubu sha biyar biyar.
Yanzu akwai internal revenue da ake generating, ba mu ce ka gaya mana abin da kai da wannan ba, wannan tsakaninka da mutanenka internally, abin da kai da shi a jihar. Amma ka zo ka karɓi wurin federal government, ka zo Abuja ka karɓi wurin Abuja, ka kuma ka je ka zauna ba sai da kai da shi ba, kana jira kuma wata ya sake zawo ka zo karɓa. Dole ni da zan baka zan tambaye ka ya kai da shi, ka kawo balance sheet.
Kafin in baka wani.
Kafin baka wani.
Na'am.
Hakkin ka ne zan baka, accepted, ina cikin constitution abin nan. A'a, amma akwai doka ta yadda aka je aka ajiye shimfiɗa cewa yayin da za mu gudanar da shi, amma hankalin mutum fa yaya za mu shigar da shi nan, hankali zai shigo.
A matsayinka na masanin harkokin siyasa, akwai tarnaƙi da yawanci shugaban ƙasa ke da shi game da gwamnonin nan. Ana tsoron su matuƙa, idan suka haɗe kai za su iya kada shugaban ƙasa. Kana ga duk shugaban da ya yi wa gwamnoni irin wannan tereren ba za su taɗiye kafansa su hana shi, don galibi abin da ke hana.
Ai Alhaji Umar, yawancin mutane ne su sun kasa ganewa yaya ƙarfin shugaban kasa yake. To me yasa lokacin da shi President Muhammadu Buhari ya zo, kowane gwamnati gwamna yana zuwa ne dan lale ya je ya shiga dan ya ja hankalin shugaban kasa zuwa wurinsa, jihar ɗinsa?
To. Eh, wai kafin a kwana biyu ne ai.
Ka gane ko? To yanzu abin da ake ciki, sun riga sun san cewa yaya me weakness ɗin shi shugaban kasa. Ka gane ko? Abin da yasa suke abin nan kenan. Shi shugaban kasa yana kamar kaka ne, ya da irin rauni, in ya ji ka ko ya ji wani abu tattare da kai, ka gane ko, sai ga ya ɗan yi sanyi.
So lokacin da muka san shi, in ka duba 1983, shekaru 40 da suka wuce kenan. In ka san President Muhammadu Buhari lokacin nan da har lokacin da yake EF abin nan a PTF, za ka san shi da zafi zafin. Akwai abin da baya yadda ba a san shi da shi gabaki ɗaya ba. Ba sanyi ne kawai, in kai daidai ne zai yaba maka, in ba kai ba ba kai ba ne, bai yadda da kai ba.
To.
Ka gane ko? Kuma ba zai sake maka jiki ba.
Eh.
Da yana kai ka in muna zancen yanzu ya za a yi gyara, Malam Umar, ya zancen tattalin arziki kuma koma ban maudu din mu. Ka gane ko?
Mm. Mm.
Yanzu ya riga na shekaran jiya na karanta a abin nan a newspaper.
Mm.
Ka gane ko? A jari abin nan a newspaper cewa ya riga ya karɓo mana Ajaokuta, ya biya wannan kuɗin da aka ba wanda suka saya wurin kusan miliyan da abin nan biliyan 460 da wani abu.
To, yanzu ya zama mallakin gwamnati.
Ya zama mallakin gwamnati. Wannan babban yaƙi ne da ya yi na karɓo wannan abin nan gaba ɗaya, kamfanin nan na Ajaokuta gaba ɗaya zuwa gwamnatin tarayya.
Na'am.
Yanzu mu muke da shi, ba nasu ba ne.
Amma ana ta mamakin me yasa komai sai a ƙwararren lokacin nan yake yi.
To Malam Umar, ka gane ku, a ƙwararren lokaci abin da ya sa za ka ce lokaci ne wanda ya zo yana so ya gama da jama'a lafiya, a yi ban kwana lafiya. Abin da ya cewa ba a yi lokacin ba, yanzu ya tashi.
To.
Shi da kanshi zai yi, ba shi ya kamata ya ce ya yi abin nan ba. Inda tun asali ministocin sun yi aikin su, a zo ana waye nan maganganu kar ba za a yi su ba.
Eh.
To ba laifin kowa ba ne, laifin wanda suka wakilce shi.
Me ake sa ran Ajaokuta ta riƙa yi?
To yanzu nan Ajaokuta a lokacin da na santa tun 1978 zuwa early 80 zuwa 1983, ka gane, a lokacin nan fa Ajaokuta tana fito da karafuna iri-iri iri na gine-gine na wani abin nan na kamfanoni.
Mm. Mm.
Za ka je da tsari har wasu ƙasashen da waje suna zuwa.
Mm. Mm. Har an ce ma za ta iya yin motoci ma, eh.
Ha za a iya fara motoci ga shi a lokacin. To irin wannan ya kawo da aka samu kishi abin nan tsakaninmu da ƙasashen da suka samu ci gaba, sai suka so kar a yadda. To abin da muke saya a hannunsu suke shigo mana da shi ta wani karafuna da ake sarrafa.
Oh, to.
An muka fara sarrafa su a nan, to wannan su ma ba su samu wannan kuɗin da suke samu a hannunmu ba. Kaji kenan, sai aka kawo siyasa ciki.
Mm. Mm.
To shi kuma da NPDP suka zo da Olusegun Obasanjo, dama suna nima yadda su za su zo su mallaki kayan abin nan, kayan gwamnati ne ya zama nasu. Allahu a cikinsa ne yanzu a lokacin suka ce shi ya fi dacewa da Najeriya, za a privatization, aka ka samu abin da aka gwamnati ta yi shi da bundurin biliyoyi na dala, sai aka sanar da shi akan miliyoyi.
Mm.
Kaman a aluminium abin cement da ake da shi a Ikot Abasi.
Mm.
Lokacin nan zan gaya maka da ita kamfanin nan take aiki sosai. A lokacin ina aiki a Julius Berger.
To.
Akwai Julius Berger suna aiki kullum, zaka ji ana tura wasiƙa zuwa Ikot ba duk a wani abu na aluminium da Julius Berger za ta yi a nan abin nan a ake mata Ikot Abasi aka yi mata.
To.
To yanzu nan an yi shi ne da wurin gwamnati ta kashe wurin biliyan 3 da wani abu, dala biliyan 3 da wani abu akan wannan kamfanin.
Eh.
To yanzu sun zo sun daje da shi miliyan 300 da wani abu.
To.
To an samu ci gaba kenan ko an koma baya? Abinda gwamnati tarayya ta kashe aka ajiye wannan kamfanin biliyan 3, dala biliyan 3 ne da wani abu da rabi.
To.
To an zo an sayar da shi dala miliyan 300 da wani abu. Ka kun biliyan 1 ba sayar da shi ba. To an ce kuma an samu ci gaba.
Lallai kuwa.
Wa irin ci gaba ne wannan?
Babu.
To kaga an ɗauki kayan gwamnati an yadda shi a banza a wofi. Kamar yadda muka faɗa akan wannan, shi ma haka aka yi. To ba abin da aka inda wannan kamfani tana aiki yanzu nan, mun san jama'a nawa za a ɗauka wurin aiki.
Lallai.
Yanzu ba zancen a ce mutane ba su da aiki. To bari na kai ka haka zalika an ka je wurin shashin energy, wuta, electricity.
Mm. Eh.
To kun ce kun yi privatization, kun masayar ma da jama'a zancen harkan wuta. To har yanzu kara kuɗi ake ma jama'a 'yan Najeriya abin nan kuɗin wuta. To yanzu nan kuma kowane shekara gwamnati za ta yi budget ta ba da kuɗin akan energy, akan electricity.
Mm.
Na'am.
An ce na sayar miki da abin nan gidan nan, me kuma zan zo kowane shekara ina biyan kuɗin gyara?
To, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? In
Mm.
Gaskiya.
na sayar miki ba ki gama biyan bashin da yake kanki ba.
Mm.
Akwai bashi akan consortium da suka sayi wannan abin nan NEPA electricity har yanzu nan.
Mm. Mm. Mm.
To suna nan ana kansu ba su gama biya ba, kuma kowane shekara zan kawo kuɗi in ce gashi. Ai ni inda a ce San raina ne da President Muhammadu Buhari ya shido, an riga an ce akwai wa'yansu maganu da aka yi wurin yarjejeniya tsakaninsu da gwamnati wanda ba za a iya taba wannan harkar ba sai bayan shekaru 10. Ina jiran su. Duk bashin da yake kanku, wallahi ba kwa karɓan ko sisi sai kun biya ni bashi na. Tunda ni ne shugaban ku bani kuɗin ma riga sai muku, na yadda, amma ba na sai muku ba. Hakki ne da ya sharuɗin nan bashin nan, ku bani shi. In ba ku ba, ba za ku karɓi kuɗin jama'a ba. Ni zan karɓi kuɗin jama'a sai na gama biyan bashin ku da shi. Kuma alkawarin da yake tsakaninmu da naku, ku zo ku yi shi. Asset ne, kaya ne na gwamnati aka sayar muku ba da san ran jama'a ba, kuka ba ku kanku.
Eh, kamar ai wato grid din na samar da tashoshin wutar ita ne ya rataya a wuyan gwamnati ta samar da su, kuma kamfanonin sai wutan ta taru ne ai suke da haƙƙin su sai da baka ga sai an yi ba sai an yi abin da ya kamata kafin ka zo ka nemi bahasin kuɗi ba.
To tsaya in gaya maka, Malam Umar.
Ai wutar ce babu.
Wutar su da suke karɓan kuɗin mutanen gwamnati suke karɓan kuɗin hannun jama'a?
Su kamfanonin ne.
Kamfanonin ne, amma ita gwamnati ba wuta, kuma gwamnati ke zuba kuɗi a grid din.
Amma ba
To yanzu ni in ba kazinka ne abinci, in ta gama sa kwai sai kai ka kwashe ka tafi. Wani magana ki kaga akwai alamar suwala nan, akwai abin da ya kamata mu duba sosai a nan wurin gwamnati. To ya za a gyara? Tun asali kai gwamnati za ka bar ma mutanen nan abin da kuka kawo da shi, za mu gyara grid ɗin nan. To yanzu muna da shashi section guda shida a ƙasar nan, ka gane ko? A arewa akwai guda uku, kudu da nan ƙasa akwai da abin nan akwai guda uku, ko ba haka ba? Six geopolitical zone. Abin da za ka yi wurin gyaran ƙasa na electricity, za ka haɗa north, abin nan, North Central, North West. Abin da za ku yi, me budget ɗinku? Duk state ɗin da suke North West, ku haɗa ƙarfi, za ku gina electricity power da zai ba ku ko da 1000 watts ne na uku wa'annan jihar ɗin nan. Mu kuma a duk gwamnati za mu ba ku 60%, za mu yi shi ne tsakaninmu da jihar ɗin nan guda shida. Ka gane ku? Cici ku kawo consulting, ku kawo kamfani da za su gina muku, nawa ne kuɗin su, za mu haɗa ƙarfin mu ba ku a yi tare. To ka za ka yi wannan, ka riga ka fitar. Haka za ka yi a kowane geopolitical zone a zauna lafiya kowane. To kaga ita gwamnatin Kano, Jigawa da Katsina za su sa ido na a kowane a wannan harka a gyara, tunda kowa na so a samu wuta a jihar ɗinsa. Ko ba za gwamnatin Kano ba za ta yarda Jigawa ta cuce ta ba. Jigawa ba za ta yarda Katsina abin nan ta mata abin nan ba. To kaga za a zauna lafiya, ka gane ko? To kowane jiha yanzu nan ka cire mai ake zancen resource, indirect resource control, ka kai da kanka fara kenan. Ka tura ma jama'a gwamnonin hakkin su, ka tura abin da za a haɗa kuɗi, budget ɗinka yanzu na wannan shekaran na electric, na energy, sai ka kasha shi kashi uku: Central, North Central, North East, North West, ka gama da shi. Shekara mai zuwa, South South, South East, South West, South West, kai ma ka gama da shi. Haka za ka yi har a zagayo shekara 4, four term ɗinka, za ka samu kowane jiha, kowane political zone akwai kamfani za su ƙirƙiro wanda suka ajiye su, za su sa ido suna kula da shi, su zuba yaran su suna aiki a wurin, kuma yaran za su duba su tabbatar yana aiki. Ba ruwanka za ka je ka zauna kana bacci. Kaga wurin energy ke.
Na ji.
To yanzu me za a iya yi, Malam Umar, cikin waɗannan shekaru hudun da za a yi? Ni abin da nake gani, akwai abin gyaran da ake yi wanda har yanzu NPDP gwamnati suka wuce suna kirari da shi, su suka yi zancen me, zancen train ɗin nan, suka ce su suka fara me. Yes, na yi magana jiya, na ce akwai abin da gwamnati za ta iya yi, wa'yansu policy ba kai za ka yi ba, amma sai ka yi shimfiɗan.
Wani ya zo sai ya
sai ya daura kai, amma an san cewa wannan ilimin ka ne, wannan aikin nan kai ka fara shi. To wurin policy kenan. Ka ajiye wa'annan policy, ka gyara gashi gashi, ko baka fara ba, amma ka ajiye shimfiɗa, kuma jama'a san cewa kai ne gashi initiating abin nan, kai ka fara da shi, kai ka kikiro shi, sai a ajiye shi haka. Wannan ma ci gaba ne. Ba gini ake dubawa ba, waye zanen ginin ake dubawa. In gini ta ce ya ce kai wanda ya zanen nan ya yi shi da kyau wallahi. To kaga abin da muke so a duba yanzu kenan. Shi President Muhammadu Buhari, abin da muke so yanzu na wurin gyara, abin da ya san zai iya gyarawa, ya samu policy a ajiye shi. Kamar yanzu nan tsakanin su legislative da executive, an sama sun taba zama a ce ya za a yi wayansu gyare-gyare a yi shi? Ka ba taba samu ba. Ka kira speaker, ka kira shi Senate president.
Sai dai na kasafin kuɗi kawai.
Na kasafin kuɗi. To ku zauna cikin kundin tsarin Najeriya, cikin watanni guda 5 ɗin nan, Me yake damun mutane za mu iya gyara kan mutane? Kai shugaban kasa ka kira su.
Tunda duk jam'iyya ɗaya.
Duk jam'iyya ɗaya ne. A gyara shi. Ko da guda ɗaya biyu ne, kaga wannan ma gyara ne. Wannan baya bukatan kuɗi.
Haka ne.
To ka gani, wannan ma tana gefe ɗaya. To mu duba wurin tattalin arzikin da muke magana, ya ɗauko zancen Ajaokuta, ya ɗauko zancen cashless policy wanda can aka fara, ka gane ko?
Haka, ƙwarai.
Wannan ma ya yi shi mai kyau. Mutane suna ta korafi, suna ta magana kai wannan aikin na cashless society da na gaya maka, wallahi yana da kyau sosai. Zai rage sata, zai rage albazaranci, zai rage zance cewa mutane su yi ta yawa a daga kamar kuɗin mu bai da daraja, bai da mutunci, duk wannan zai rage shi. Ka gane ko? Kuma zai rage sace-sace. Mutum yanzu ya zo gidanka ya san cewa abin da zai iya tara gidanka 20,000 ne, to me yasa zai shigo cikin dare zai je fasa ma ƙofa? Kaga babu.
Babu. Ba kuɗin.
Abin da Ba kuɗin. Abin da ake magana kenan. Amma bai hana ka duk cinikayya, sayayya da zaka yi ba. Za ka iya tura min biliyan 1 yanzu nan, ba hana ka ba. Through electronic da kana da handset ɗinka, handset ɗin naira 20, 3,000 ma zai iya yi. Kai transfer ɗin biliyan 1. To wani magana muke yi? Me muka korafi? Dole sai ka raka kuɗi? Handset ɗinka, duk abin da kake so ka yi yanzu nan, kana nan za ka yi magana da kowa a China, haka za ka iya cinikayya da kowa a China, a Dubai, ko ina. Kaga sai a zauna lafiya. Abin da muke magana kenan.
Lallai kuwa. Ina ga rashin wayewan kai ne kamar yadda ka yi bayani jiya.
Shine. Ka gane ko? To yanzu akwai ba cinikayya da ake yi ma baka ganin kuɗin, kamar su bitcoins, me duk yanzu ana yi, ana wannan yanzu. Ma muna suna internet suna abin ma ba su ga kuɗin ba, ba sai amma sun zuba kuɗin su a ciki. Suna cinikayya kuma suna cin riba kuma suna samu suna ɗauka. Wani magana muke yi.
A yanzu kusan yanzu duk albashi ma ai kaga an daɗe da komawa kowa alert zai karɓa.
Allah za ka gani shi ke da kaji wani abin nan ba kan tebur ya karɓa ba.
Ba kan tebur.
To wani magana 'yan Najeriya suke yi? In mutum ya aiki mai kyau, gaskiya mu yaba mai wannan, gaskiya shugaban kasa yin aiki mai kyau. Emefiele ya yi aiki mai kyau.
To a gurguje mu duba noma saboda na ga muna da mintuna 5 muke da su.
A in ka babu to in ka duba
Minti ƙasa da 5 ma.
Eh, ƙasa da 5 ko?
zancen harkar noma,
Eh.
To.
abin da ni ke gani shugaban kasa zai iya taimaka ma mutane aikin noma, abu ɗaya da manomi suke buƙata yalwata babba shine kuma abin da zai iya agaza mu ya taimaka mu arewa shine a samu kamfani na fertilizer.
Babbar damar arewa ce da kamar yadda wasu To. Na taki.
Yanzu nan in na taki, in ni ne shugaban kasa zan mai da hankali mutanen nan, yawancin mutanen ƙasar nan abin da ya fi damun kowa abinci. In kana da abinci yanzu ba ruwanka da gwamnati.
Haka ne.
Ka gane ko? To abin da kowa manomi suka fi damun su a keke ba su ciwon kai shine fertilizer, taki. Ya nake so yanzu na haɗa kamfanoni guda uku wanda za su dinga yin taki a Najeriya. Duk a samu sauƙi kuma cikin sauƙi. Ba kaga duk na yi aikin abin da muka yi, na kashe wurin 45,000 aikin noman da na yi, kuma rabin abin nan a hekta ɗaya ne. 550 abin nan a square meter ne.
Eh.
Ka gane ko? To in ka duba 5,500 abin nan square meter ne na yi noman abin nan masara a ciki. Na kashe mata 45,000, kuma kusan 30,000 ya tafi na kan taki.
To.
Ka gane ko?
Eh.
To daga ba abin da kake gani, abin da ya fi damun mutane talakawa wanda manomi shine zancen takin nan. Kuma takin nan gaskiya yana tsada. Abu ɗaya gyaran da za a yi yanzu shine ka kafa abin nan kamfanonin taki wanda za su dinga sayar ma mutane taki cikin sauƙi. Kar ya wuce 10,000.
Buhu ɗaya?
Buhu ɗaya.
A yanzu nawa ne?
A yanzu nan buhu ɗaya fa ya kai wurin 25,000.
A.
Ka je ka duba ka gani.
Ciao.
Akwai lokacin ma da yake zuwa ya kusan 30,000.
Inna lillahi.
Tunda takunan ya hawa hawa ne. Amma in kana so ka haɗa taki sai ka haɗa guda wannan iri da wannan iri din ya samu ya aiki maka aiki mai kyau. To ka gani?
Ga NPK ma ni da rabon da na ji wannan da yuri eh.
Ga MP, ga uranium, duk haka sai ka haɗa guda biyu ko uku kafin ka samu abin nan dacewa. To yanzu abin da muke ciki, Ministry of Agric za ka damu nan wurin mu bar wannan zancen taki tukunna, ka duba abin da kake so. In kana so ka yi gyaran agriculture ko gwamnati masu zuwa, abin da za ka duba, duk wanda ma'aikin gwamnati da ya riga ya wuce abu da level 12, to ka mai cewa wajibi ne sai ya yi aikin noma.
To.
Kana senior staff ka shiga level 12, to dole ne karmai dole sai ka yi, kana da noma, kana da gona, sai ka yi shiga noma, harkar noma.
Dole. Eh, kaga suna da yawa kuwa.
Ka gani nan haƙƙi ne a kansu, kuma za ka ba su loan ne na 200,000.
Akan haƙƙin noma, kowa level 12 officer ka kai, to za ka taimaka ma ƙasa, kana aiki, kana karɓar albashi na Kana noma.
Kana noma.
A noman da za ka yi, ka ba mu proposal na kiwon agwagi, kiwon akuya, kiwon abin nan agwagwa ko wani abu, to za mu baka loan ne na 240,000. Kowane wata za mu cire naira 20,000 a ciki. Shekara ɗaya ka gama biya.
Ba wahala.
Ba wahala. January na zuwa sai a sake baka wani kuma. Kuma in dai haka ne, duk da haka muna da civil servant ɗin Najeriya wanda suka haura a 45,000 ko 50. Yanzu in muta ko da 25,000 sun yi gaskiya akan harkar noma, ka ba su 240,000, to shekara ɗaya ka me za a samu, Malam Umar?
Kaga an yi nisa.
Me a cikin aikin gwamnati, me ciwon kanmu, me ba za mu iya yi ba in dai za a yi tsakani da Allah?
To dakta, bisa ga dukkan alamu yau ma mu gama yau ma mu karasa wannan don ba mu kalli rashawa ba, cin hanci da rashawa ba.
Wannan maudu'i ba. Ba mu kalli tsaro ba.
Wasu abubuwa daban-daban ba, kuma ba mu kalli tsaro ba. Lokaci ya mana halinsa, sai dai mu yi roƙo kuma nan gaba idan mun sake samun lokaci ko ka sake samun lokaci, sai mu sake zuwa mu
Domin mu karkare.
Alhaji Umar, ba kuma haka lokaci.
duba.
Muna godiya.
Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka.
Insha Allah, Malam Umar, mun
Madalla.
To madalla, masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a safiyar yau Laraba. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya idan Allah ya kai mu, za ku ga mu ɗauke da wani shiri na Afirka Gari ya Waye. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda masanin harkokin tattalin arziki da kuma siyasa ne, kamar yadda kuka ji ya mun tattauna da shi a cikin wannan shiri. Sai kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku kamar yadda kuka gan shi raɗau a daidai wannan lokaci, muke cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.